Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke cikin wannan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin. To, ina gaida kowa da kowa, mata da maza da malamai da lattijawa duka da suke cikin wannan kafa, ina muku fatan alkhairi da fatan kun tashi lahiya. To alhamdulillahi, kamar yadda muke gani jami'an tsaronmu suna cin nasara da kuma 'yan ƙasa suna sa ido a game da duka irin abubuwan da suke kai kawo a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da cikin waɗannan ƙasashe namu na AES da ma Afirka baki gaba ɗaya, a game da wannan ta'addanci da aka kawo mu da ƙarfi da yaji don a zo a tarwatsa ƙasashenmu. To kamar a jiya jan hankalin da na yi a game da matakan da ya kamata mu bi don mu gani mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Shi dai kamar wannan ta'addanci da aka kawo, kamar yadda nake kwatanta muku, bindiga kaɗai ba za ta kawo ƙarshen shi ba. Dole sai da dabarbari, kuma dole sai da waye kai, dole sai da faɗakar da al'ummar mu su san wannan abun ba abun wasa ba ne, abu ne wanda ake so a zo a tarwatsa mu ƙasashen mu. Kun gani dai tun daga lokacin da aka shigo da wannan abubuwa na aƙide-aƙide iri-iri suka shigo cikin Afirka, muka fara waye gari aka fara samun su Boko Haram, aka fara samun su wane ne, ga su nan dai kala-kala na ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda kuma tsakanin 'yan Afirka ne su ne suke kashe junansu. Yanzu ka ɗauka inda suka ɗauko aƙidin aka kawo musu a can, su bisa kisan juna, amma mu muna nan muna kashe junanmu da junanmu. To kun gani kenan abu ne wanda wani wa'yansu diya da jahilci ne ake sa su cikin wannan al'amari, kuma sakamakon karamci na faɗakar da al'umma ko waɗanda suka gane ina matsalar take, to kuma hallo sai aka yi shiru, aka ƙyale abin, aka sa ido hal abin ya kai haka. Kuma daga can yanzu in ka ɗauka ɓangare na Najeriya da sauransu, aka samu corruption ta yi yawa daga cikin magabata da sauransu, waɗansu za ka samu da hannunsa a ciki irin abubuwan da ake yi, hal ya kai yanzu gashi nan Najeriya, kamar yadda jiya a nan aka yi bayani yadda ake kama mutane ana turke su, ana cinikin mutane da sauransu. To ku diba yadda al'umma ta kasance, kuma a ce akwai malamai ana faɗakarwa ana kaza, kuma a ce abin wannan iya ta ci gaba, iya kamari, musamman a Najeriya. Ku diba ga abubuwan da suke faruwa. To yanzu wannan gashi nan a nan Subudu ne, Subudu na a cikin Gorani. Kuna gani yanzu aka kama shi wannan, gashi wai sunan wai malami, kuna gani, kuma aka ce imam ne, shi ne imam na hamsa salawat. Yanzu gashi nan da shi ne ashe duka suke tsare-tsaren ababe waɗanda suke so su zo su kama cuta a cikin nan yankinmu. To kun gani kenan irin waɗannan ababe ya kamata mu tashi tsaye haikan, kowa ya kamata ya ga irin rawar da zai taka a cikin wannan mobilisation générale kin da ake cewa, wannan sensibilisation kin wanda garkuwa ta ƙasa, dole sai mun tashi. Ai wannan sakamakon sa idan ne da 'yan ƙasar suke yi, kuma hallo da su jami'an tsaron namu jajircewar da suke yi, shi yasa duka irin waɗannan ababe ake ci gaba da daƙile su, kuma Allah ke ci gaba da tonan asirinsu sakamakon addu'a da ake yi da alƙunutu da ake yi. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan ta'addanci, Allah tona asirin shi. Allah yake ci gaba da tonan asirin su. To Allah ci gaba da tonan asirin su, mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da faɗakar al'ummar mu a game da ƙalubalen da yake tattare da mu. Kun gani wannan ya za a yi a ce gashi kai wai kai ne wai sunan wai imam ne, to su ne kuma suke shishirya duka 'yan ta'addan ko wani hare-hare da za a je a kai. To shi yasa na ce ƙalubale, babban ƙalubale iya tattare da mu, musamman a fanni na su malaman wanda ya kamata a ce a yau sun tashi haikan suna faɗakarwa a game da hatsari na ta'addanci, a game da hatsari na cin amanar ƙasa, a game da hatsari na yanda kai za a yi amfani da kai don ka zo ka kashe al'ummarka. Kenan wannan shine nace ko da hudubobinmu na Juma'a a yanzu ya kasance mun mai da hankali kacokan a game da jan hankali na yanda hatsarin ta'addanci yake, ko irin waɗannan aƙidu da aka kamo mu a nan Afirka, ɗan Afirka suke kashe junansu. Jiya ai an yi muhawara a nan a game da irin waɗannan matsaloli, kuma da shawarwari da muka kawo a nan yanda za a yi a daƙile wannan. Kowa iya da hakki a game da shi. Yanda aka yi kiran wannan aka ce mobilisation générale kin wannan, kowane ɗan ƙasa ya san wata gudunmuwa zai kawo domin ya taimaka ma ƙasar shi, ya kasance garkuwa wajen kariyar ƙasar shi. To kun gani kenan aiki iya gaban mu, sai mun tashi, sai mun tashi haikan.
An yi ci gaba da sensibilisation da faɗakar da al'umma irin ƙalubalen da yake gabanmu, kuma da hatsarin ta'addanci da mahimmanci na kwanciyar hankali da zaman lafiya. To wannan shine abin da ya kamata yanzu mu ci gaba da yi. Allah kama mu, Allah kama mu sauƙi cikin al'amuranmu. Magabatanmu suna iya yin su na ganin mun samu mun kwan lafiya, mun tashi lafiya. Jami'an tsaronmu suna duka sassan ƙasashenmu, suna nan suna sa ido. To amma duka kowane ɗan ƙasa da aka ce sai ya zama soji, kowa sai ya sa ido, ko sai an haɗa kai da horar hula da su jami'an tsaro. Haka ne za a yi cuɗa ni in cuɗa ka ne bisa kan harkar na sa idon. Shine duka abin da aka gani zai shiga, zai kai ya kawo, to a sanar da su jami'an tsaron don a samu a daƙile irin waɗannan ababe. Kuma alhamdulillah, 'yan ƙasa diya suna iya gwargwadonsu, suna iya gwargwadonsu. Kuma a cikin masallatai a ci gaba da faɗakarwa, kamar yadda na ce, duka hudubobinmu na Juma'a a yanzu a mai da hankali a game da hatsarin ta'addanci, kuma a riƙa janyo ayoyi na Ƙur'ani wanda suke nuna hatsarin ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka bai maka laifin komai ba, kuma da nuna cewa addinin Allah addini ne mai sauƙi, da nuna cewa babu wani wanda aka tilasta ka aka ce dole sai ya bi aƙidarka. Ƙur'ani duka ta yi bayani, ga ayoyin Ƙur'ani nan, ga hadisan ingantattu na manzon Allah wanda za su nuna ma waɗanda aka sa cikin wannan abun fa, wannan hanyar da suka bi hanya ce wadda za ta kai su ga jahannama direct, babu wani kwana-kwana a cikin shi. To wannan shine duk wani irin wa'azi da ya kamata yanzu a riƙa yi. Kamar yadda nace, ba irin can yadda aka saba ba, a zo a kwaso a gayyato malamai daga Najeriya su zo Nijar, ana attakabir wane ne, ana ta abubuwa hayaniya waɗanda ga su nan 'yan ƙasar kullum abin da suka sani ne irin kullum wa'azin da za a muku ne, wa'azin mata, wa'azin wane ne, kaza kaza. A'a, yanzu ga matsalolin da suke gaban mu. Ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hudubobi da ake yi sai dai sujet d'actualité, abin da yake addabal al'umma shine ake zawwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hawo munbari ya janyo hankalin al'umma, sai a ba da kuma fatawa a ce to ga abin da za a ci gaba da yi. To wannan shine kenan, mu tashi haikan, mu tashi. Kun ji yanzu a cikin fashin baki da wagga uwa ta yi, Linda, wadda tana cikin kafal wannan, yawancin lokaci tana hutowa, tana yi da a Faransai take yi bisa kan abin da ya shahi géopolitique, duka tana yin fashin baki a nan kafal wannan. Kun san ta 'yar Algeria ce. To kun gani duka irin plan kin da suke na suke tsatsarawa na su zo su tarwatsa waɗannan ƙasashe namu na Afirka, kuma musamman da target kinsu ƙasar mu ta Niger. Saboda mi? Saboda wannan uranium kin da gare mu c'est une matière stratégique, wanda ba wai kadai uranium ana yin shi wai ana centrale nucléaire ne kadai, a'a, nan ko da haraka na wani wannan AI, wannan gashi da suna intelligence artificielle da sauransu, duka yanzu da uranium duka ana yin shi. Haraka ta train da wani ne a nan duka ana amfanin uranium da shi. Uranium ana utiliser kin shi a bisa kan ababe da dama na haɓaka tattalin arziki na ƙasa, bisa kan harkar energy da sauransu, duka ana amfani da shi wannan uranium kin. To shi yasa wannan Sahel kin tana cike da arziki, kamar yadda misali duka da ta ka na Mali. Mali ita ce ƙasa ta uku a duniya wadda take da arziki na zinariya. To Niger a Afirka ita ce sahun gaba a game da abin da ya shafi uranium. To yanzu guerre énergétique ce ake yi. Kuna gani duk abin da ya faru tun daga lokacin da aka shiga wannan yaƙi na Iran da wani mi da aka rihe wannan Strait of Hormuz kin, wannan ababen da suka faru kun gani. Amma yanzu da wannan mahaukaci Trump da ya ga ɓaci, ya rasa yadda zai yi, tunda Charles kai za su shahi Iran a kwana 3. Nace muku wannan ba su iya shahi Iran. Iran sai ta ga ƙarshen su wa'annan insha Allah. Wannan faɗa ce ta Allah. Allah bai ɗora kafarai bisa kan mummunai sai in su mummunan ba su bi ba abin da Allah ce. Haka Allah hudi: walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ɗora kafirai bisa kan mummunai sai in su mummunan bisa haɗa kansu ba, ba su bi ba abin da Allah ya ce su bi. To a lokacin kafirai sai su ci nasara a gare su. To kenan dole sai mun tashi haikan faɗakar da al'ummar mu da irin hatsarin da muke fuskanta, da irin yadda abokan adawa sun sayo mu gaba suna nema su tarwatsa ƙasashen mu. Waɗannan aƙidu da aka kama mu dole sai mun yi combatar su da ilimi kuma da sensibilisation, saboda kan mutane waɗansu su je su riƙa afka cikin wannan abun. A ci gaba da sensibilisation kin da ilimi da ƙwarewa a bisa kan fannin, to zai sa da yawa su ajiye makamansu ba tare da wani abu, su da kansu za su yi nadama in suna jin irin kalamai waɗanda sun san wannan abin da suke ba daidai ba ne. In suka mutu a bisa kan wannan turba za su tafi jahannama, musulmin ne kuma. To.
To sannu sannu sai ka gani waɗansu da kansu za su ajiye makamai, kuma su gaba za su ci gaba da sensibilisant waɗanda 'yan uwansu da suka shiga cikin wannan hali. Kun gani? To wannan shine za mu ci gaba da yi. Allah ya taimake mu, Allah ya kama ma ƙasashen mu, ya kama kwanciyar hankali, Allah ya kama ma magabatan mu baki gaba ɗaya, Allah ya kare duka waɗannan ƙasashe baki gaba ɗaya yanda suke ƙoƙari na su gani sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Amma kamar yadda na ce muku, kowane ɗan ƙasa sai ya kawo gudunmuwar shi. Ka sa a kanka da al'ummar ka ce ake nema a shahi, tarihin ka ne ake nema a shahi. Dole kai ma ya zama wajibi a gare ka a cikin addinin Musulunci ka tashi ka taimaka ma al'ummarka. Kuma manzon Allah ya ce duk wanda daga cikin ku ya ga wani ɓanna iya faruwa a cikin al'umma, ya tashi ya kawar da ita da hannun shi in iya da ƙarfin mulki. In bai da ƙarfin mulki, ya tashi in iya da ilimi da harshen shi ya janyo hankali. In bai da haka nan, to sai ji ciwo a zuciya. To masha Allahu William, a game da bayanin da kai. Kamar yadda kullum nake muku bayani, wannan yaƙi ne na rai da rai. Wannan yaƙi ne na rai da rai. C'est une guerre existentielle. Kuma wannan abin da muke yi shi ma wannan, c'est un combat de décolonisation. Parce que l'Afrique n'a jamais été décolonisée. Kenan yanzu shine wannan processus kin ne muka yi déclenché. Kuma insha Allahu za mu ci nasara bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda ka kawo misali na su waɗannan les apatrides là, waɗanda aka amshe musu takardunsu. Wayannan kankanan yaran wanda suke saman Facebook suna ni zage-zagen su, su aibata wane, su kafa hoton wane, su ci mutuncin wane, su yi duk abin da suke so. Uwayen gidan nasu ma yanzu ai ina suke yanzu? Duk ba sun laɓe ba. Ina su Hassoumi Massaoudou suke, ina su Ouhoumoudou suke? Wa'anda lokacin da aka yi juyin mulki me suka fito suka ce? Ha? Sun hau RFI ai sun ce ai ina, ai ba inda za a tafi. Dole sai an dawo bayan Horon shi, tunda su sun dogara da horon shi. A aƙidar su, a yanda aka wanke musu kwakwale, ba yanda za a yi murayi sai da horon shi. Wannan shine aƙidar su. Ka gani? Su ma wannan abubuwan da aka musu wankin kwakwale ne a game da shi. Shi yasa suka fito duk suka yi wancan bayanin da suka yi, a bisa kan jahilcin su, kuma a matsayin wai su masana ne, wai su ne wai magabata na wancan lokacin. Wannan Hassoumi Massaoudou. Su Ouhoumoudou. To, kadi ba gani. Ca suka yi Nijar ba za ta yi sati 2 ba. Sati 2 ba za mu kai labari ba. Ka gani? Wai a jahilcin su. To sai suka ga ashe ina abin ba haka ba ne. To wannan shine. Shi yanzu Macron ba kun gani yanzu iya ta yawo ba ƙasashe ƙasashe, ya tafi can ya tafi can. Ai yanzu ya rasa madahwa ne, ya rasa inda zai yi. Ya rasa inda zai yi. Satin wannan da ya huce ba ya tafi ba hal Syria, ya tafi ya ga Abu Muhammad al-Julani, wannan wanda yake buradarwa ne na al-Baghdadi, shugaban ISIS, Al-Qaida. Ha? To wai haka ne fa. Wai waɗanda suka ce sun zo suna combattre kinsu a Sahel, kuma yau su ne ga sunan tare da su ne ake ganin su a bakkansu ne. Abu Muhammad al-Julani ya tafi Saudi Arabia, wancan yaron MBS ya tarere shi, ya mishi tarye na sarki. Bayan hakan ga ya zo wannan mahaukacin na wannan ƙasar ya tarye shi. Har basketball aka yi a cikin White House da shi da wannan, da baseball da shi da Donald Trump. To waɗanda suka ce su suke zuwa su yaƙa a cikin Sahel kuma a bakkansu ne. To waye aka rena ma wayo? Wanda daman ta'addancin ba yau ba, mu mun san su suka ƙirƙiro shi. Wanda na kawo muku Operation Cyclone, na kawo muku Operation Timber Sycamore a cikin wannan gida, yanda aka yi suka ƙirƙira, combien de milliards de dollars ils ont dépensé dans ces opérations là. Opération Timber Sycamore, Opération Cyclone. In kuna so ku gane duk wannan abubuwan da yake faruwa, mutum ya je ya karance su da kyau. Wanda na yi darasi a game da Operation Cyclone, wanda ita wannan operation kin ita ta yi créer kin Bin Laden. Bin Laden kuma c'est un agent na bincike na Amurka a na CIA, wanda su suka yi former kin shi, su suka mishi komai pour combattre les Russes. A yau kin ma 'yan ta'addar da suka ka cikin Sahel da saura, duk inda Russie take kenan su ma za su zo, duk inda China take za su je. Su ils disent ils défendent leurs intérêts. To nous, comment défendre nos intérêts? C'est là la question. Ah, ça, c'est là la question. Donc, et cette question, je lance cette question à nos intellectuels, nos soi-disant intellectuels. Wai ku ana nema a ƙare ƙasar ku, wai ku kuna nan, wai kun tayi horon shi, wai kun zamna, wai kuna kurce-kurce. Wai na kawai dole sai an yamutsa ƙasar ku. Kuma ku gobe kuna nema ku zo a ƙasar wannan ku nemi wani matsayi a baku. To ka gani, akwai jahilci, akwai wawanci a ciki. Babu nazari, babu ilimi. To wayannan su ake ce ma intellectuel.
To, ka gani, akwai matsaloli da dama. To yanzu gashi shi Macron ya tahi ya ga Abu Muhammad Aljulani, wanda yake ɗan ta'adda ne, wanda Amurka ta sa kan shi a kacici kacici, duk wanda ya samo kan Abu Muhammad Aljulani za a ba shi wajen miliyan 20 na dala. 20 millions de dollars aka ce za a ba mutumin. Ha? To, ina aka yi? Yanzu gashi shine babban abokinsu. Babban abokinsu. To yanzu Amurka ko Faransa sun ce maka za su je su taimaka muku ku yaƙi 'yan ta'adda. Ai ka gani, in ka yarda da wannan, kai ma da kanka baka san abin da kake yi ba. A to wannan shine abubuwan da muke so 'yan ƙasar mu su gane. Wannan yaƙi ne na rai da rai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, c'est une guerre existentielle. Soit qu'on est un pays, soit qu'on perd notre pays devant nos yeux. Kenan wannan shine abin da za mu tashi. Haikan wannan saƙo ya isa kunnen 'yan ƙasar mu waɗanda suke da basira da dama za su gane, kuma waɗanda suka yi nisa ma in ana yawan maimaita musu, to sai ka gani wataran Allah ya karkato da zuciyarsu sun gane. Kamar yadda ka ba da misali, waɗanda da suka bi wannan hanyar, da sakamakon irin kiraye-kiraye da ake yi kuma da irin nasiha da muke yi, waɗansu suka je suka ma kansu karatun ta nutsu, suka ajiye makamai kuma suka dawo. Kuma daga ciki aka samu waɗanda a yanzu suna ƙoƙari suna kawo gudunmuwarsu a cikin tahiya ta ci gaban ƙasarsu. Wannan to abubuwan ne da muke so. Ba ma so ne 'yan ƙasar mu su riƙa kashe junansu. Wannan dabbanci ne, ka ɗauki makami ka je kashe ɗan uwanka da sunan addini ne, da sunan siyasa ne, duka wannan dabbanci ne, ba wai abu ba ne wanda mutum mai basira zai je yi. Yanzu kai malamin Najeriya, kana da wani abu da zaka tsaya yanzu ka yi ta wani fatawa a saman shi ko wani da'awa da zaka yi wanda ya huce na ka nemi ƙasarka ta samu zaman lafiya? Amma a yanzu suna nan, wannan malami ya kai wannan kotu, wannan ya kai wannan malami kotu, an saba ma wane ne aqida shi, wannan an wannan hadisin bai inganta ba, wannan ya inganta, a bisa kan wannan kawai hayaniyar aka bar su. Ana kisa, ana zub da jini, ana tsarto jini a Najeriya, amma babu ruwansu. To irin wannan za mu ɗauki wani model ga wani malaman su da wani wane ne? Irin wannan da irin wannan da'awar ta 'yan Najeriya kuke tsammani ƙasar mu za ta samu wani kwanciyar hankali da irin waɗannan malaman da suke zawa na neman kuɗi na wani wane ne? Ha? Su tara mutane, su ɗauko musu wasu tatsuniyoyi, su jeho musu, a kawo musu wasu falaloli da sauransu. Shikenan, da haka za ku yi developing ƙasashen ku. Addinin Musulunci addini ne na ci gaba, ba na ci baya ba. Ga misali na Iran. Iran ba da Qur'anin suka yi riko ba, kuma ba sun yi riko ba daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na jarumtaka, na salon yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na bisa kan renseignement ma, yanda Islam ta gwada yanda ake collecting renseignement da sauransu, duka akwai su a Qur'ani, akwai su a hadisai. Ba sai ka je wannan jami'o'i nasu ba wai za a koya maka yanda za ka yi collecting renseignement da sauransu. Kuma les renseignements là, duka tout le monde est concerné. Duka 'yan ƙasa, kowa ya kamata ya kasance ya sa ido, shine duk abin da aka gani a yi collecting information a kawo. In aka yi collecting su, a je a yi vérifier har su koma su zama renseignement kin. Parce que une information n'est pas un renseignement. Dole sai an je an yi vérifier kin shi, a je a diba, a tantance, a ƙare, a yi komai. In so daga baya sai a maida shi ya kasance renseignement kenan. To wannan shine duka wani CIA, wani FBI, wani me suke duka gashi nan, on est là, on est dans le système et on comprend comment vraiment il faut les choses. To shi yasa muke janyo hankalin 'yan ƙasar mu. To shine duk abin da ka samu, wani experience da wani abu da ka samu, ka kawo shi a ci gaban ƙasar ka. Shine kai mai ilimi ne, masani ne, lalle ka zama intellectuel en ce sens là. Mais amma in ya kasance ka je kai wani karatun ka can daban, amma bai amfani al'ummar ka ba, ko dangin ka ma bai amfani su ba, to ina amfanin ka? Baka kirkiro komai ba a ƙasar ka, kuma ka zo ka buga wani poitrine, ah, on est des intellectuels, en tant qu'intellectuel, en tant wane ne, kaza kaza kaza, shirme, sai surutu kawai na shirme. To dan kenan wannan al'amari ne wanda sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye. Wannan kuna gani dai duka a irin ababen da suke faruwa a makwabtanmu yanzu. Alhamdulillahi, kamar bayanin da muka yi daman can baya a game da alaƙar mu da makwabtanmu, dole mu yi alaƙa ta zaman lafiya da makwabtanmu. Yanzu ina gani da Mali da Algeria ana nan ana tantamna, insha Allahu za a samu a sasanta in Allah so yarda. Saboda yanzu na samu labarin za a yi ouverture espace aérien donc entre le Mali et puis l'Algérie.
Ai tunda a lokacin da aka samu incident kin na drone, ai wannan Mali da ita da Algeria sun yi rihe duka espace aérien kinsu, amma yanzu an buɗe, ina gani an buɗe. An buɗe ko za a buɗe complètement. To kenan sannu sannu c'est un pas maintenant vers la désescalade entre les deux pays. Et on a toujours plaidé pour ça. Ah, kullum kiran da nake na ba yanda za a yi a yi déplacer Algeria daga inda take, ba yanda za a yi a yi déplacer Mali. Kenan menene abin da ake so? A zo donc passer par des canaux diplomatiques, in ya so a zo a samu dan a sasanta su. To kuma shine a lokacin da muka ba da conseil, muka ce wannan tahiya ta shugaban kasa insha Allahu za ta kawo alheri. To wannan daga cikin alheran da za a samu ne a sasanta Mali da ita da Algeria. Kun gani kuma aka ce lokaci shine alkali. A lokacin da na zo na yi maganar wannan, presque maganar nan tawa ba populaire ba ce. Wa'ansu suna gani an kuskure a nan. To amma mu hangen nesa gare mu. Alhamdulillahi, Allah ya kara mu wannan ilhama ta hangen nesa. Ba wai duk inda jama'a ta yi ba za mu ɗauki wata position wadda take elle n'est pas populaire, amma zuwa gaba wannan position kin tamu sai ta zama populaire, sai mutane sun ce kai, su Malam Fafa sun haɗi mu a can baya, muka yi ta sha da su, muka ce a waye kaza kaza kaza. To Allah ka ƙara ba mu wannan ilhama. Don haka insha Allahu Algeria da Mali c'est question de temps, za a shirya, kuma wannan abin zai ƙara renforcer kin AES. Wannan shine kullun addu'ar mu na Allah ka mu zaman lafiya a cikin waɗannan sansani na ƙasashen mu. Allah ya taimaka mu, saboda wannan haɗin kan da wannan zaman lafiyar da makwabtan mu shi zai sa mu kori waɗannan su abakan adawan namu daga sansanin na Sahel. Algeria ta san menene ta'addanci, saboda su sun yi traverser kin décennie noire, waɗansu shekaru 10 baƙaƙe, wanda bayan élection da aka yi yan FIS suka ci, aka samu abin da aka samu. Daga nan wannan aƙidu suka ce to ba za su ƙara yarda ba a kawo musu wannan aƙidu. To daga nan aka yi repousser kin su waɗannan waɗanda suke da aƙidan nan ta extremism kin nan can, yawanci suka yi Libi, yawanci suka tsaya nan kusan Mali da saura, su ne har yanzu reliquats kin su ne. Ku gane. To don haka Algeria tana da experience na harkar terrorism, sun sani, sun san hatsarin shi. Kenan in sun san aka yi déstabiliser kin Niger, an yi déstabiliser su, ba za su yarda ba kenan su bari a yi déstabiliser kin Niger, saboda ça va se répercuter contre eux. In aka yi déstabiliser Mali, su ma sun san sai ya shahe su. Don haka kenan ils n'ont pas le choix, dole ne a zo a zamna sur la table de négociation. Wannan c'est ça la diplomatie. To Allah ya kama mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗi a cikin hadisi da man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, fa zalika az'aful iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda daga cikin ku ya ga wani abu na ƙi, ya ga quelque chose de blâmable, to ya tashi ya épargner kin shi da hannun shi, avec sa main. Donc si il a le pouvoir, in iya da wani ƙarhi na mulki, sai ya kawar da wannan abin da hannun shi. Fa in lam yastati, s'il ne pouvait pas, donc il n'a pas le pouvoir donc d'appliquer la rigueur de la loi, kenan yanzu menene zai yi? Sai ya yi shi fa bilisanihi, iya da ilimi a matsayin shi na citoyen, sai ya tashi ya faɗakar, ya janyo hankali na al'umma, ya yi sensibiliser kin al'umma da ilimin da Allah ya bashi. In baya da ilimi fa, sai manzan Allah ce fa bi qalbihi, sai ya yi kuka a zuciyar shi, ya yi addu'a, ya ce Allah ka ka sauƙin al'amari, tunda kai abin da ba za ka iya ba, abin da za ka yi shine addu'a. To wannan su ne matakai guda uku kenan. Wannan ya gashi da suna ya zama wajibi ga duka mummuni, ga duka musulmi ya yi wannan kin. To wannan ita ake ce ma sunna wata manzan Allah, ba irin abin da aka kawo da sunan sunnan manzan Allah ba, aka sa ma wa'ansu aka, wa'ansu suna ɗauka kuma hallo wannan abin hal iya zuwa kai su cikin ta'addanci, su shiga extremism, hal ya kai su kai suna kashe ƴan uwansu musulmi da sunan wai suna yin jihadi. An ɓata sunan musulunci. Kuma shine nace ƙalubalen da yake gaban malamai. Sai kasance wannan fagagin an maida shi de côté, abubuwa suna ci gaba da faruwa a cikin ƙasarmu, muna gani kuma an yi shuru. Au lieu a yi renforcer kin shi wannan sensibilisation kin bisa kan wannan fanni, sai kawai a zo huɗubobi na Juma'a, sai ka gani a yi ta huɗubobi ma waɗannan ababen ba za ka ji su ba. Duka na tafi Nijar, na yi zagaye, na shiga masallatai da dama, na je Juma'a da dama, na ga irin hudubobin da ake yi. Kenan ya kamata Ya kasance yanzu duka hudubobinmu na Juma'a ya kama duka Nijar, ko ina ya kasance gashi nan an ba da oda, ko ya fito daga ministère de l'Intérieur a ce to gashi abin da muke so yanzu a riƙa yin huɗuba bisa kan wannan hatsari na ta'addanci, bisa kan abakan adawa, yanda in ku ku tashi ba za su iya zawa su watsa muku ƙasar ku, bisa kan kwanciyar hankali, bisa kan haɗin kai, bisa kan hatsari na ƙabilanci da sauransu. Wa'annan duka sai dai topic wanda maudu wanda ya kamata a ce ana hudubobin Juma'a, kuma su ne za a ci gaba a riƙa sensibilisation bisa kan dans le cadre de la mobilisation générale. Kowane ɗan ƙasa ya san iya da rôle kin da zai jouer a cikin wannan tahiya. To da haka insha Allahu, in Allah su yarda, wa'ansu wa'anda aka sa cikin wannan abin za su fito, za su fito daga ciki. A samu malamai masu kaifin basira waɗanda suna da ilimin na addini kuma suna da ilimi na siyasa. Tunda ko kana da ilimin addini, kuma wataran in baka da ilimin na siyasa, baka san yanda za ka yi ka janyo mutane ba, ka janyo hankalinsu, ko ka gane yanda za ka kwatanta musu ga abin da yake faruwa a duniya. Kal ku yi tsammani a wannan abin kawai daga sama ya faɗo kaza kaza. A kwatanta musu, za su gane. Aka ci gaba ana yi, ana yi, insha Allahu da yawa za su fito daga cikin wannan abin in Allah ya so yarda. Kun gani dai kamar yanda wagga gata da suna Masar Linda Larbawi, wannan bisa kan fashin baki da ana aka turo da harshen Horanshi, abin da bayanin da ta yi duka irin wannan le plan machiavélique qui est en cours, abin da suke nan suke tsatsarawa don su zo su tarwatsa mu ƙasashen mu na Sahel. Kun gani abin da suke nan suke tsatsarawa. To kenan dole mu sai mun tashi haikan mu sani ho wannan yaƙi ne na rai da rai, kamar yadda kullun nake faɗi, c'est une guerre existentielle. In mu muka tsaya muka yi barci, to su ba barci ba suke, kullun aiki suke. Horanshi kun ga da ta rikici. Horanshi tattalin arzikin ta ya kare. Daman miye arzikin Horanshi? Wannan duka waɗannan ƙasashen na Afirka da ta mallaka ne, su ne arzikinta. Yanzu kun gani Macron ya tahi China, ya tahi ina, ya tahi ina, duka dan ya gani hanyar da zai iya cutar da waɗannan ƙasashe namu. A je can in mun sayi makamai a ce kala a ba mu, saboda mi? Saboda duka dai a kawo hargitsi, a yi ta renforcer kin su 'yan ta'addal dan a ga an gurfanar da mu. Ku gane kenan muna cikin lokaci wanda ya kamata kowane ɗan ƙasa san halin da ƙasashen wannan namu suke ciki, su wane ne abokan adawar mu, ya za mu yi mu daƙile wannan abin, ya kowane ɗan ƙasa zai kawo gudunmuwar shi a cikin wannan kariyar ƙasar da ake. Ya zama wajibi a gare mu, wannan shine babban jihadin da yake gaban mu. To Allah sa mu dace. Shi yanzu Abu Muhammad Aljulani, wanda a yanzu ake ce ma Muhammad Asharha, ai sunan shi na geriye na 'yan ta'adda Abu Muhammad Aljulani shine sunan shi. Yanzu da ya zama president sai ya hudda wannan rawanin, ya gyara gemun shi, ya sa mishi mai, sunnata shi, ya dan gyaggyara, aka sa mata mai, aka mishi styling. Yanzu ya huta daga haraka ta Alka'ida, yanzu ya zama dan siyasa. To wai duka haka ne ake so fa su waɗannan 'yan ta'addal a kawo su su yi iko a ƙasashen mu a ƙalƙashin supervision kin su waɗannan nasarin da suka sa su aikin. Kuma wani sai a zo a tallata mishi shi da sunan addini ne ke yi. A tallata mishi wannan abin da sunan in ya je ya mutu zai je shiga aljanna. Ya za ka yi ka shiga aljanna? Wuta za ka straight. Duk wanda ya mutu a bisa kan wannan abin na ta'addanci, billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi, billahi lazi, har sau uku na gaya muku, wuta zai tafi straight. Wannan aya ce ta Allah, ba ni ba na hudi. Babu ko tantama, duk wanda ya ɗauki makami ya je kashe dan uwan shi ba tare da laifi ba, ba tare da komai ba, ba tare da mutumin nan kare kanshi ne, je wajen kare kanshi ne aka samu akasi ya kashe wancan kin. Amma duk wanda suke cikin wannan ta'addancin, duk wanda suka mutu a wannan, wuta za su tafi. Babu wani jihadin da kai, kafiri ne kai, wuta zaka, saboda ka kafirce ma ayoyin Allah. Ba inda Allah a Qur'ani ce ka ɗauki makami ka kashe wanda sunan sai ya bi aqida ka ko sai ya zama musulmi, babu. La ikraha fid dini, aya ce ta Qur'ani, ba wani tawilin da zaka mata. Duk balaraban da ya ce ma wai a cikin Qur'ani akwai inda Allah ya ce je ya ɗauki makami ya kashe wani, to ƙarya yake maka. In wata jami'a ta musulunci, maƙaryaci ne. To don haka shi yasa dole ne sai mun tashi muna faɗakar da al'ummarmu. In wani malami ya gaya maka, to da Ƙur'anin da ayoyin Ƙur'anin za mu fahimtar da kai ƙarya ce yake maka. Allah bai faɗi haka ba a Ƙur'ani, babu wani hadisi na manzon Allah da ya faɗi haka ya ce wani ya kashe wani da sunan kawai sai ya bi aƙidar shi ko sai ya bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Inda haka ana jihadi, dan mi bisu zuwa su kashe kafirai su ce dole sai sun yi musulunci? Wanda suka turo su, wanda suke turo su musulmi ne, dan mi bisu zuwa su kai ma Macron hari su ce mai dole he ka musulunta, he ka bi sunna ta manzon Allah? Su kawo ma nan ga abin ne irin waɗannan mahaukatan namu na Amurka su ce dole he sun musulunta, sai sun bi sunna. Dan mi sai musulmi suke kashewa wanda ya ce la ilaha illallah? To kaga akwai jahilci da wawanci a cikin wannan abu. Kenan kaga al'umma mu al'umma ce jahilal al'umma a bisa kan fannin wanda suka tafi suka yi jami'a, duk har yanzu jahilai ne, da wanda aka je aka koya ma da sunan addinin, jahilcin yayi yawa a ciki. Kenan kalubalen da dama ne gare mu a gaban mu, da dama ne kalubalen wanda suke gaban mu. Dole sai mun tashi mun yi aiki haikan, saboda yaƙi ne na rai da rai. Tura ba gajiya ba za su yi ba, bari za su yi ba, sai fasu suke bugota za su yi ta ba 'yan ta'adda. Kuma suwa suke mutuwa? Mu ne za mu yi ta kashe kanmu. Shine za su ci gaba kamar yadda projet kin nasu na gashi da suna yadda suke so su yi dépeupler mu da sauransu à travers des injections, à travers coronavirus, ça n'a pas marché. To maintenant, même à travers ces terrorismes là, suna nan suna dépeupler mu sans pour autant qu'on se rende compte. Ha, ana nan ana ta kashe mu. Kenan dole sai mun tashi mun yi sensibiliser kin al'ummar mu. Sensibilisation kin nan dole sai mun intensifier kinta, mutane su san halin da ƙasar mu take ciki, mutane su san waɗannan mutane ba barin mu ba za su yi, su san kuma c'est une guerre d'usure, a wa zai fara gajiya a farko. To haka ne za su yi ta yi. Shi yasa yanzu Macron duk ya rikice, duk hanyar da zai bi ya gani ya ci nasara shi zai yi ta. To mu ma kuma muna yi, mu ma ba zama ba muke, muna riko da sababi kuma muna tashi kuma mu yi addu'a, tunda addu'a Allah iya karɓa addu'o'in da muke yi saboda muna riko da sababi ne. To amma in muka yi bar sababin kuma muka ce za mu dogara kaɗai, mu ce za mu yi ta abin ne mu yi ta addu'a, kuma hallo mu ba za mu tashi ba hanyar da za mu bi Allah ya karɓa addu'ar mu. To kuma shi ma nan dole sai mun gane komi sai ka yi riko da sababi. In ka yi riko da sababi a lokacin kuma sai ka yi ta addu'a, Allah sai baka nasara insha Allah. Alƙawalin Allah ne, in har kuka yi haka za ku ci nasara, tunda Allah ya ɗauki alƙawali: walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ɗora kafirai saman mummunai kawai haka, sai su in mummunan sun yi sakaki, ba su bi ba abin da Allah ce su bi, ba su yi riko da sababi ba. Amma in har za mu riƙe sababi ko, to bi iznillahi ta'ala duk waɗannan kafaran babu yanda za su yi da ƙasar mu, ba yanda za su yi. Za mu ga jarabawa, za mu ga wahala. A yanzu ma da muna cikin ganin jarabawa iri-iri, amma ça va, insha Allah ça va passer, wataran sai labari. Amma dole sai mun jajirce, dole sai mun jajirce. Kowane ɗan ƙasa ya san iya da hakki a game da ƙasar shi, kamar yadda Malam Mansur ya faɗi, wanda za ka samu malamai suna aha menene, mu babu ruwanmu da harkar wani kishin ƙasa da wani mi an ce ka yi kishin ƙasa, abin da aka ce ka zo ka yi addinin musulunci. To wannan bai ma fahimci ba mu yi addinin musulunci malamin. Kamar yadda na baku misalin wani malami da yake ce ma Habibu Isaka, a kai Habibu, da kana riko da sunna, amma yanzu mun ga ka shiga harkar siyasa, mun ga yanzu baka da magana sai zancen ƙasa, sai zancen kishin ƙasa, wane ne, ka dawo bisa kan hanya. To kaga shi wancan malami ne, babban malami, iya gani shi Habibu ya bace. To yanzu irin wannan suna da almajirai da sun yi indoctrination kinsu da irin wannan aƙidar. To ya za a yi? Suna huɗubobi na juma'a kuma bisa kan irin wannan, su babu ruwansu yanzu da irin wannan su zo su yi magana abin da ya shahi ƙasar ko wani mi, a'a, abin da ya shahi ta'addancin ba za su yi, abin da ya shahi sunna, aqida, waye shine za su yi ta yi. To kenan muna da jan aiki a gaban mu. To Allah kama mu. Yanzu duk ba gashi ba na baku misalin Najeriya, duk ba malaman na Najeriya ba suke zuwa Nijar suna muku wa'azin ƙasa, wa'azin wane ne. Najeriya akwai kwanciyar hankali? Kuma inda gaske za su ɗauki Qur'ani da hadisan manzon Allah, ya za a yi ta kisa a Najeriya inda masana na addini? To Allah kama mu. An bar mutane da hayaniya kawai da sunan wai ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu gane. In baka da ƙasar, ina za ka je ka yi addinin a cikin nutsuwa? Yanzu ku diba ku gani Sudan, abin da yake faruwa. Sudan yanzu addini suke a cikin nutsuwa? Yanzu ku diba sai dai femme dans des camps réfugiés, wanda ana zuwa a musu yaɗe, macen ta yi ciki a nan, ta aihu a nan. A to inda sun tsaya tsayin daka, sun kare ƙasarsu, sun haɗa kansu, Ba su yarda kafirai su zo su kawo musu wa'insu aƙidu ba, ko Laraba su kawo musu wa'insu aƙidu na bambancin aƙida, da ƙasar ta kai haka. To shine kullum mu riƙa ɗaukan darasi daga gasunan makwabtan ƙasashen mu, irin ababen da suka faru a cikin ƙasashen nan, don mu kan mu yarda abin ya zo mu. Shine in ka ga wuta ta kama a makwabcinka, kai ƙoƙari ka kashe wutar wannan. To kai kuma in ka ga baka samu kai ƙoƙari ka kashe ta ba, to kai ƙoƙari kai kal ka bari kai wutan nan ta zo maka. Shine abin da ake ta yi, ake ta jan hankali, tunda mutanen wannan projet ne gare su na su zo su ƙara recoloniser kin Afrique. Leurs généraux ont dit ça, mon Dieu visuel. Sun ce ils vont recoloniser l'Afrique et ils sont sérieux. Da gaske suke, ba da wasa suke ba, saboda leur avenir dépend de l'Afrique. Kenan wannan avenir kin yaransu da na jikokinsu da na 'ya'yansu da Afirka ne. Afirka ita ce ta kasance wata gona tasu wadda kawai suna gani mallakinsu ne. Kuma 'yan Afirka waɗansu sun haɗa kai da su na cewa eh, mun yarda mu je ku ƙara mallakar mu. To ya za a yi? To kenan kun ga dole muna da jan aiki a gabanmu, muna da jan aiki a gabanmu. Yanzu ku diba, shine nace muku misali na Libi. Libi ga tana yanzu an kasa ta kashi wajen kusan uku ko kashi guda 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 wajen biyu ko nawa. Akwai no man's land a nan, akwai inda ƙasar da kawai kowa cin karen shi yake ba babbaka, ha, kowa abin da ya ga dama ke yi. To haka suke so su mai da ƙasashen mu ha. To tunda abu gashi nan gak da ƙofar ka, ya kai za ka yi? Dole sai ka tashi tsaye, ka tashi ka faɗakar da 'yan ƙasar ka su gane halin da ake ciki, su gane halin da ake ciki. To wannan shine, in bakka da ƙasar ba inda za ka je ka yi addini, kuma duk inda ka huta za a ce maka baƙon haure. Kana so ka kasance haka nan? Kana so ka kasance baƙon haure? A riƙa gwada musu documentaire abin da ke faruwa ƙasashen da aka je aka yi yaƙi, saboda yaƙi bala'i ne. Kenan kullum mu riƙa neman kwanciyar hankali, kullum mu riƙa neman addu'a ta alheri a game da magabatanmu, a game da ƙasarmu. Wannan shine abin da ya kamata ya yawaita a cikin ƙasarmu. Duk wani assemblée da za a zo a riƙa yi, a riƙa tuna ma mutane wannan. Kuma sensibilisation kin a yaran mu ya yi tasiri. Don in en français za a zo a riƙa yin wa'insu conférence da wani wane ne kaza kaza a ka des thématiques en français, donc nos populations ne peuvent pas comprendre l'enjeu géostratégique et géopolitique de cette guerre existentielle donc que nous faisions face. Kenan dole ne ya zama wajibi ya kasance ana ci gaba da sensibilisation dans nos langues, da Zabarmanci ne, da Hausa ne, da Fulanci ne, da Buzanci ne, da Barbarci ne. A samu mutane wanda spécialement a wannan kinsu a ɗan kama don su ci gaba da yin wannan ababen. Wallahi zai rage abu da yawa, kuma zai sa 'yan ƙasa diya su shiga cikin hayyacinsu. Eh mana, to wannan shine kenan abin da kiran da nake yi. Mu diba mu gani su wa'annan yanda suke haɗa kansu, kafaran wa'annan, don su zo su mallake mu. To mu ba mu iya haɗa kanmu? Yanzu ƙasashen na AES sun haɗa kansu don su ba kansu kariya, amma ana nema ala kulli halin sai an zo an kamu hargitsi a cikin tahiyar mu. A kenan duka waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya shine sensibilisation za mu yi dans nos mosquées, dans les assemblées da za a riƙa yi ko ina, a ci gaba da yin shi da janyo hankalin 'yan ƙasa a bisa kan harshen da suke ji, suke ganewa. In Mali ne, da Bambaranci. Daman Mali in ku ɗauka, duk in ku ɗauka leurs analystes, yawancin su duka ils font en bambara, duka en bambara yawanci suke yi. In ku ɗauka Burkina, da yawa suna yi a bisa kan harshen na Burkina. Ha, to donc voilà, Maure. To wannan shine abin da ya kamata mu ci gaba da yi, a ci gaba da yin wannan faɗakarwa kin da janyo hankalin mutane da kuma nuna musu siyasar duniya yadda take tahiya, tsarin nasaru yadda yake tahiya. Da yawa a yanzu a ƙasar mu sun gane sakamakon irin fashin bakin da muke yi. Da yawa sassan ƙasar mu wallahi sun gane, sun gane. Wanda ba su yi bokon ba sun gane da yawa sakamakon faɗakarwar da muke. Su da kansu suke ɗaukan wannan su je su faɗakar, ko in bisu wannan sai su je su sa shi cikin clé USB, su je su tara al'umma su sa su ce ku shurari abin da yake faruwa a duniya. To kun gani, to wannan shine abin da ya kamata mu ci gaba da yi.
Duk mu bar wa'ansu gegiyar politikin mu da wa'ansu ababe, ƙasar wannan tamu mu sa ta gaba. In ba mu da ƙasar wannan wa, to komi zai iya lalace mu. Duk inda ka tafi ka zama bakon haure. Yanzu ba gashi ku ba ku gani Africa du Sud suke koran 'yan Afirka, 'yan baƙaƙen fata irinsu, wanda aka yi gwagwarmaya saboda su. Nelson Mandela, Mamman Garba har waƙa ya mishi. Duk Afirka, yawanci duniya duka da aka yi ta waƙa, ana ma Mandela waƙa dan saboda Afirka ta Kudu ta samu zaman lafiya. A yau sun samu zaman lafiya, amma wasu kuma 'yan Afirka ne suke fara yaƙa. To kaga wannan halin bakin mutum kenan. To Allah ya kawo mu sauƙi.